Akwai babbar matsala, ita ce kowa ya ƙi ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora masa. Wannan ita ma babban matsala ce. Miji bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba, mace bata sauke nauyin da Allah ya ɗora mata ba. Allah ya ɗora masa nauyin ya fita ije i nemo, ya sa ido a kanki, ya sa ido a kan 'ya'yanki, ya kula da tarbiyyar ki, ya kula da tarbiyyar 'ya'yanki. Akwai mutanen da su alaƙarsu da 'ya'yansu su faɗo duniya. Kun san yadda rariya a gidanka in ka bullo da ita ruwa yake fitowa ya fice? To su tsakaninsu da 'ya'yansu haka. In dai suka faɗo duniya an gama. Ba makarantar allo, ba makarantar boko, ba makarantar islamiyya, ba makarantar, ba sana'a, ba komai. Haka za su yi ta tagarafa a gari. Ko babu abin da ya shafe shi. Ya shiga can, ya fada can, ya yi alaƙa da kowa, ta yi alaƙa da kowa, babu abin da ya shafe shi. Shi dai burinsa ya ƙyanƙyaso. In dai ya ƙyanƙyasa shi kenan. Waɗanda irin 'ya'yan da annabi ba zai alfahari da su ba. Annabi ya ce ku auri mata wanda suke son ku, kuke son su. Tazawwajul wadudal walud. Matan da suke son ku, kuke son su, kuma masu haihuwa. Rashin haihuwa lalura ce, in ba a same ta ba sai a gode wa Allah a haƙura. Amma in dai za ku aura ɗin, ku auri wanda za su haihu, saboda zan yi alfahari da ku ranar alkiyama. Amma ba da yuyuyu annabi zai alfahari ba. Wanda bai san addini ba, ba shi da tarbiyya, babu ta yadda za a annabi alfahari da shi. To akwai waɗanda suke irin wannan. Akwai namijin da baya iya ce da matarsa, ya zama sakarai, sai dai matarsa ta fita ce je ta samo ta kawo masa ici. In kuna zaune a cikin gari, a guraren da yake akwai talakawa, kuma Allah ya sa kana da ɗan haske, in ko ga matan da za su dinga zuwa gurin ku nema, a kowace za ka tambaye ta ka ce ina mijinki, sai ta ce wallahi yana gida. Me yake? Ta ce ya daina komai wallahi. Ita ce za ta fita ta je ta samo ta kawo masa. In ta hana shi ya dake ta. Kwarai kuwa akwai mijin da ya kama matarsa da kokawa, ta zo wata wata ce ta zo ta bata kuɗi, ta ɓoye, ta yaga alamar za ta yaga, ta gane alamar zai zo ya ɗauka, ta ɗauka ta riƙe haka. Ya zo ya ce ba ni, ta ce ayi kama ta yi murɗe ta, sai da ya mata targaɗe. To kun ga mutum ya bar mas'uliyarsa. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki zai tambayi mace, zai tambayi namiji. Za a tambaye ka akan 'ya'yanka, za a tambaye ka akan matarka. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Babu yadda za a yi ka zo kawai ka shige kai kadai ka shige aljanna, sannan matanka da 'ya'yanka baka kula da su ba, baka yi musu abin da ya kamata ba, ka ce za ka yi sauri ka shige aljanna. A aljanna ina gaya muku ba a satar hanya. Lahira ba a satar hanya. Hanya guda ɗaya ce, sai ka biyo ta siraɗi. A wannan kan siraɗin nan a nan matsalar take. Akwai mutanen da za su faɗa, akwai mutanen da za su tsallake da ƙyar, akwai wanda za su zo kamar ƙiftawa da bismillah sun fice. Allah ya sanya mu daga cikinsu.